Kimanin mako 2 da ke nan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da matasan kasuwar wayoyin hannu ta Bebeji Plaza da ke nan Gusau fiye da su 50 kan hanyar su ta dawowa gida bayan halartar ɗaurin auren ɗaya daga cikin abokan kasuwancinsu wanda aka gudanar a jihar Sokoto. Duk da cewar kimanin 21 daga cikin matasan sun samu mafita 'yan sa'o'i da aukuwar lamarin, 29 daga cikinsu sun ci gaba da zama hannun 'yan bindigar a jeji kusan mako 2 kafin Allah ya musu mafita da maraicen ranar Alhamis. Dandazon iyalai da abokan waɗannan bayan Allah dai su ne suka yi dafifi don yi musu lale marhabin da dawowa gida a ranar Juma'an nan a wurin kasuwancin nasu da ke Bebeji Plaza. Matasan waɗanda aka ce an duba lafiyarsu kafin su iso nan Gusau, to sai dai har yanzu da damansu suna matuƙar jan jiki.
Allah ga ka ga wanda baye, Allah ka isa muna, Allah ka isa muna, Allah ka isa muna, ba wanda ya buwaye ka Allah.
Shugaban ƙungiyar masu sana'ar sayar da wayoyin hannu na jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Garba Mukhtar, ya tabbatar da cewar dukkan waɗanda aka yi garkuwar da su su 29 sun dawo gida. To sai dai shugaban ya ƙi bayyana hakikanin yadda aka yi matasan suka samu kuɓuta daga hannun 'yan bindigar, duk da cewar rahotanni da ke yawo na nuna ƙungiyar ce 'yan uwansu suka haɗa kuɗin fansa aka sako su.
To abin da aka yi shine addu'a, ba wani abun da an kai wanda ya wuce addu'a. Addu'o'i ne na bayan Allah ire-irenku da suka dage ba dare ba rana. To wa'annan hanyoyin ne aka bi har Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da wa'annan yaran namu.
Shugaban ya yi amfani da wannan damar inda ya kiran da a sako mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar ta Bebeji Plaza da aka kama bisa wasu kalamai masu zafi da ya yi lokacin da lamarin ya auku.
Muna kira ga shugabanni da su kalli girman Allah, wancan bawan Allah Atiku Bayis, su kalli girman Allah su bashi 'yancin shi, yana da iyali, matan shi biyu, 'ya'yan shi 14. Na rantse da girman Allah, wannan bawan Allah bai da ko 5,000 tashi ta jari. A taimaka ma iyalin shi, a bar kallon girman abin da ya yi.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara dai ta ƙi ta ce uffan game da sako waɗannan matasa da 'yan bindigar suka yi. Jamilu Ibrahim Gusau.